Ya Allahu maganin mai tsafi, ya sun maganin munafiki da ɓarawo. Kowa ya ce babu bai haɗa daidai ba, kowa ya gaji bai saba ba. Ga wannan sirrin, masoya manzan Allah, za ku ci arzikin sayyidul wujudi Muhammadin Rasulullah. Amma dan Allah dan uwana, ka daure don sannan da kake wa manzan Allah, ka tura ma duk halitta kowa ya karu. Wannan sirri ne zan baku na ya fattahu na bayan hannu, wanda idan ya kasance cewa kana samun kuɗi, amma idan ka samu kuɗin nan, wannan kuɗin da ka samu ba za ka ƙara samun wasu ba sai waɗannan kuɗin da ka samu sun ƙare. Ka san akwai wanda Allah yake ma wannan jarabtar, in ya samu kuɗi wallahi sai sun ƙare ya samu wasu. Akwai kuma wanda idan aka bashi takarda ta ofis yana ciki, to sai dai idan wani abu ya zo ya raba shi da ofis ɗin nan, ba zai samu promoting ba, ko kuma tun da yake da wannan takardu na wannan ofis ɗin bai ƙara samun wasu ba wanda suka fi waɗannan, balle ya matsa gaba. To ga abin da zaka lazumce, ko wanda direba ne yana tuƙi, amma shi idan kaga an canza mai mota, to wanda yake tukawa ce ta faɗi, ko kuma aka ƙwace, ko kuma ta lalace, sai a canza mai wata. Amma in ba haka ba, ba zai samu promotion za a canza mai wata ba. Ga wannan na ba da saboda hasken goshin Annabi Muhammadu. Ka je ka jaraba, alfarman Muhammadin Rasulullahi zaka mun addu'a in Allah ya yarda. Majarrabi ne, duka ɗauka an kai zai da izinin Allah. Zaka rubuta ya fatahu ko alfatahu, ka natsu da kyau ka ji me zan faɗa. Kar ka zo ka damar da tambaye tambaye. In daidai in na wasan tambaye tambaye za ka damar da su, wallahi in kai wasu ko duba ba zan ba, saboda ina da aikin da ke gabana. Amma ka natsu ka ji me zan ce maka. Ya fatahu ko alfatahu kafa 9 ka rubuta a jikin allo ka wanke, amma da ruwan sama ake wankewa ko ruwan Zamzam. Ka aje ruwan, ka samu guri mai tsarki ka aje su, ka kula kan wani abu ya fada a cikin su, ko kuda ko wani abu kada ya fada a ciki, a rufe da kyau. So sai ya kasance cewa idan dare yayi kowace rana kuma kowane lokaci, sai ka buɗe bayan hannunka haka, sai ka karanta ya fatahu, ya fatahu, ya fatahu kafa 9, sai ka tofa. In ka tofa wa dama already sai ka wanke hannunka fes, ka tabbatar ba shi da dauɗa. Karanta ya fatahu, ya fatahu, sai ka tofa kafa 9. Can ka wanke kafa 9 a cikin ƙwarya ko roba ko wani abu, ka tofa kafa 9 a nan ko, to shikenan. Sai ka sa hannun naka haka, sai ka wanke hannunka, ka wanke hannunka, sai ka tafi. Gobe ma haka za ka yi, jibi ma haka za ka yi, tsawon kwana 9 ne ka dakatar. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda kake riƙon kuɗi suna lalacewa ko kuɗi baya zuwa a wannan hannun naka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su riƙa zuwa da sauri kuma ba za su yanke ma ba. Wannan sirri ne na rariya hannu na malaman da suke buna na zaure, ƙwararrun malamai mahaddata alƙur'ani sun sani. Takarda alƙur'ani ga wanda ya kasance cewa baya riƙonta ya karanta, yana sako-sako da ita, an kai mai wannan sirrin har ya koma ga Allah ba zai taɓa wasa da alƙur'ani ba. Ko tahiya zai zaga shi da rataye da alƙur'ani. Wannan sirrin mujarraban ne, yana aiki sosai ɓangaren samun promotion, ɓangaren samun ababuwa daban-daban. Da haka masoya manzon Allah, ku tura mu al'umma dan ta ƙaru duk duniya ko ina a yaɗa wannan saƙon dan Muhammadin Rasulullah. Ine muku fatan alkhairi masoyana. A jama'a, ana cewa hasada ga mai rabo taki ce, kuma dukkan wata ni'ima wadda Allah ya ma ɗan adam, akwai wanda sai sun yi hasada akan wannan ni'imar da Allah ya maka. Saboda shi rayuwar ɗan adam, mutum ba wanda baya da hasada, sai dai ta wani tafi ta wani yawa. Amma akwai wanda dogaransa ga Allah yake danne masa tasa hasada. Akwai wanda tawakkalinsa ga Allah ya sa ba a ganin ta, sai a ce baya ma da ita. Akwai wanda ji tsoron Allahnsa ya hana a ji hasadarsa. To na ba ku wani sirri wanda idan mutum yana so ya sami yarda ta Allah, Allah ya yarda da kai, ana karanta ya hayyi ya qayyimu kafa 62, kwana 62 ake, ran juma'a ke farawa, ran juma'a ke karewa. Ma'ana zaka fara ranar juma'a, yau daren juma'a zaka fara karanta ya hayyi ya qayyim, ya hayyi ya qayyim kafa 62, ka shafa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma zaka kare, sannan ka ƙara dasa wani har sai ka kwana 64 kai 64 ana yi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka sami yarda ta Allah in Allah ya yarda. Jama'ar manzon Allah, ine muku fatan alkhairi. Akwai sirrika masu zafi, masu zafi, masu kuma albarka. Da Allah dan uwana, ka je ka jarraba wannan sirrin, in Allah ya yarda zaka min addu'a. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya tura da wannan sirrin, Ubangiji Allah ka yafa laifinsa dan kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma gudunmuwa za mu ci gaba da kawowa saboda manzon Allah kala kala. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tashe mu a cikin masoya Annabi. Ine muku fatan alkhairi masoyana.